والفجر. أحمده سبحانه وتعالى وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. إخوة الإيمان، فإن من فضل الله تعالى ونعمه الجليلة على عباده أن هيأ لهم المواسم العظيمة والأيام الفاضلة لتكون مغنما للطائعين. ومن أعظم هذه المواسم وأجلها ما شهد النبي صلى الله عليه وسلم بأنها أفضل أيام الدنيا، ألا وهي أيام العشر ذي الحجة. ففي هذه الأيام تتضاعف الحسنات. فقد روى ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام، يعني أيام العشر. فقالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. أيها الأحبة، وينبغي على غير الحاج أن يكثر من ذكر الله في هذه الأيام، أن يكثر من التكبير، وأن تكون في كل مكان، في الأسواق وفي الطرقات. ومن استطاع أن يصوم الأيام فلا حرج، يعني أيام التسعة، ومن لم يستطع فلا يفوت عليه صيام يوم عرفة، وهو يوم التاسع من ذي الحجة الذي يكفر ذنوب سنتين كاملتين، كما روى أبو قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوم يوم عرفة يكفر سنتين ماضية ومستقبلة، وصوم عاشوراء يكفر سنة ماضية. أخرجه إمام مسلم. نسأل الله أن يعيننا على فعل الخيرات وترك المنكرات، وأن يتقبل منا ويغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما هو أعلم به منا. وصل اللهم وسلم وبارك وزد وتحنن على النبي الكريم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه في قوله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya rantsuwa da kwanaki guda 10, ta inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ina rantsuwa da fitowar alfijiri, hakanan kuma da dare rai guda 10, bi ma'ana kwanaki guda 10. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman gafararsa. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, zaɓaɓɓe ne, masoyi daga cikin dukkanin bayin Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa masu tsarki da dukkanin waɗanda suka biye masa da kyautatawa har izuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu imani, Mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya, mu ji tsoronsa a fili, haka nan mu ji tsoron Allah a ɓoye. Ya ku bayin Allah, na daga cikin falala wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kan bayinsa, da ni'ima wadda ta zamanto mai girma a kan bayin Allah, ta yadda Allah ya hore musu waɗansu lokuta masu tsada, masu albarka kuma masu alkhairai mai ɗimbin yawa. Waɗannan su ne waɗansu kwanaki guda 10 masu falala, domin su zamanto abin ribata ga dukkanin wani mai imani mai yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Ya ku ‘yan uwa masu imani, kwanaki ne masu girma, kwanaki ne masu daraja, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan cewa babu waɗansu kwanaki a cikin kwanakin duniya waɗanda suka kai waɗannan kwanakin alkhairi da albarka mai ɗimbin yawa. Domin kwanaki ne waɗanda suka haɗa dukkanin ibada wadda ake yi ta rukunan musulunci guda biyar. Bayan shaidawa, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ana azumi, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ana sadaka, a cikin waɗannan kwanaki guda 10 kuma ana aikin hajji ga wanda Allah ta'ala ya ba shi ikon yin wannan aiki na hajji. Ashe kwanaki ne waɗanda suka haɗa dukkanin ababe na ibada. Don haka suka zamanto kwanaki masu albarka, masu alkhairi, fiye da darerai guda 10 na ƙarshen Ramadan. Ramadana darerai na ƙarshe guda 10 su suke da alkhairi, suke da albarka. Amma waɗannan kwanakin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda 10 masu albarka. Waɗancan darerai ne, waɗannan kuma kwanakin ne, ininuwan ne gabaki ɗaya. Wannan shine bambanci ga wanda bai fahimci menene bambancin su ba. Ya ku ƴan uwa masu imani, kwanaki ne waɗanda suke masu albarka, waɗanda yanzu haka muna a cikinsu. Muna cikin waɗannan kwanaki da ake ninninkawa bayi ayyukansu na lada. Ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, ya ruwaici hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah yana cewa babu waɗansu kwanaki waɗanda aikin alkhairi, aikin ƙwarai a cikinsu yake mafi soyuwa a wajen Allah fiye da waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ko da mutum ya fita domin ya yi jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah, bai kai waɗannan kwanaki ba? Manzo Allah ya ce bai kai ba, sai dai mutumin da ya fita domin jihadi, ya fita da kansa, sa'an nan kuma ya fita da dukiyarsa, a wajen dawowa bai dawo ba, kuma dukiyarsa ba ta dawo ba. Ya yi shahada, dukiyarsa kuma an kashe ta a wajen ɗaukaka addinin Allah. Wannan shi kaɗai yake da falala da daraja ta irin abin da mai waɗannan kwanaki guda 10 yake samu. Ya ku ‘yan uwa masu imani, waɗannan kwanaki guda 10 an so ga mutumin da bai tafi aikin hajji ba, akwai ayyuka da aka so gare shi ya aikata a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Na farko akwai yawan ambaton Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ana faɗin ta ne a ko'ina. Kasuwa ka tafi, ka yawaita waɗannan kalmomi. Cikin makaranta ne, ka yawaita su. Cikin biro kake a zaune, ka yawan karanta su. A shagonka kake, ka karanta su. Kana tafiya akan hanya ne, ka karanta su. A duk halin da ka samu kanka, ka dinga maimaita waɗannan kalmomi, banda wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ambaton Allah a cikinsu, shine a bayan gida. A bayan gida kana iya yi a cikin zuciyarka, amma ba ka yin su a fili. Da haka ana yawaita faɗin waɗannan kalmomi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Ka yawaita faɗin waɗannan kalmomi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 gabaki ɗaya. Wanda ya samu dama, waɗansu malamai suka ce yana azumtar kwanaki guda 9. Waɗansu malamai suka ce babu sharaɗi na azumtar waɗannan kwanakin guda 9, sai dai ka azumci ranar Arafa ita kaɗai, domin ita ce hadisi ingantacce ya zo bayani a kanta. Wannan kwana ta ranar 9 ga wannan wata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ina tsammani ga duk mutumin da ya azumci 9 ga watan Zulhijja, wato ranar Arafa, ga mutumin da bai tafi aikin hajji ba, wannan azumin yana sanya Allah ya kankare mai zunubin shekara guda biyu, shekarar da ta wuce da kuma shekara wadda take fuskantowa. Ashe wanda ya bari wannan rana ta kubuce masa, ya yi babba asara. Allah ta'ala ka ba mu ikon azumtar wannan rana. Ya ku ‘yan uwa masu imani, sai manzo Allah ya ce azumi na ranar Ashura yana kankare Zunubi na shekara guda. Ranar Ashura ita kuma ita ce 10 ga watan 1 Al-Muharram na hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka taimake mu da aikata ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Ya Allah, ka taimake mu da barin dukkan wani aiki da ya zamanto sabo ne gare ka a cikin waɗannan kwanaki da sauran kwanakinmu na rayuwa. Ya Ubangiji, ka karɓa mana duk abin da muke roƙonka. Ya Ubangiji, ka gafarta mana abin da muka gabatar na zunubai, da wanda muka jinkirta, da wanda muka bayyana, da wanda muka ɓoye, da wanda muka sani ma, da wanda ba mu sani ba. Ya Ubangiji, duka ka gafarta muna. Ya Ubangiji, ka taimake mu da taimakonka. Ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalansa da dukkanin waɗanda suka biye musu da kyautatawa har zuwa tashi alkiyama. Ya ku ƴan uwa na imani da aqida, mu yi salati ga fiyayyen halitta, yin aiki da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna muna ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Ya Ubangiji, ka shiryar da iyalinmu. Ya Ubangiji, ka shiryar da al'ummanmu. Ya Ubangiji, ka shiryar da matasanmu. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Ya Ubangiji, wannan damuna da muke fuskanta, Allah ka haɗa mu da alkhairan da suke cikinta. Sharri da jarrabobi wanda suke ciki, ya Ubangiji, ka kare al'ummarka. Ya Ubangiji, ka kare bayinka. Ya Ubangiji, wanda yake nufin ƙasarmu da alkhairi, ka kawo mana shi. Ubangiji, wanda yake nufin ƙasarmu da sharri, mun kai kuka zuwa gare ka. Ya Ubangiji, ba mu iya masa ba, kai ne ka iya masa, bayanka bawanka ne. Ya Ubangiji, idan mai shiryuwa ne, ka shiryar da shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, ya Ubangiji, ka maida mai makircin sa zuwa gare shi. Jami'an tsaronmu masu kwana domin kariya ga al'umma, ya Ubangiji, bayinka ne, da mu da su duka kare mu, ya Ubangiji. ‘Yan kasuwa ƙanana da manya, ya Ubangiji, kowa ka sanya mai albarka. Ma'aikata masu aikin gwamnati ko masu aikin hannu, duka kowa yana neman albarka wajenka, ya Ubangiji. Ya Ubangiji, ka sanya mana albarka. Ɗalibai masu neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Masu jarabobi, ya Ubangiji, ka ba su nasara a cikin jarabobinsu. Ya Ubangiji, ka kare mu da kariyarka. Ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka. Shugabanninmu, Allah ka shiryar da mu da su gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, ka nuna musu abin da yake daidai akan wannan al'umma, ka ba su damar yin aikata abin da yake daidai ga wannan al'umma. Ya Ubangiji, ka tsare mu da tsarewarka. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim al jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.